Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Imamu kamar zai yi kuka, haka yake min magana, ni kuwa girgiza masa kai nake, ina sake cusa kaina cikin cinyoyi na ina sakin kuka. Dan ko ba komai, ai ɗakin mahaifiyar shi ne, gashi ko shagalin bikin ba a gama ba, yana neman wani abu daga gare ni. Ni fa ba zan iya ba wallahi, da wani idanu zan kalli 'yan uwana da sauran danginsa? Ganin da gaske ba ba shi haɗin kai zan yi ba, take ran shi ya ɓaci, ya miƙe ya saka rigar shi da ya cire, ya sa kai zai fita, sai kuma ya dawo ta inda nake ya fisgo ni har sai da na miƙe tsaye ya ce, "Idan abin naki kanwa ne, ki jiƙa ki sha. Daɗin abun ina da wata matar, ba ke ɗaya ba ce, balle raina ya ɓaci. Ki riƙe kayanki." A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Ya fita a fusace, kuma duk masifar da yake duk su umman shi suna jin mu. Haka ya fita ko kallon su bai yi ba. Ya miƙe cikin gidan shi, fat ɗin Hauwa ya isa, ya buga da ƙarfi wanda ya firgita su a ciki. Aka ce waye? Tsaki yayi sannan ya ce, "Ki fito, bana son iya yi, ko ma waye za ki gan shi." Jin muryar shi yasa ta leƙo tana wani yauƙi, kau da kai yayi sannan ya ce, "Wuce mu ce. Wuce mu je." Ba musu ta bi bayan shi har side ɗinsa. Suna shiga ciki ya finciko ta cikin zafin nama, idanuwan shi yayi jajawur. "Ina buƙatar ki, ko ba zan samu ba ne?" Lakwas ta a jikin shi yayi ɗaki da ita. Da ke da haushi a ran shi haɗi da ɓacin rai, da ƙyar ya bi da ita sannu, don sai da ya wuce haushinsa a kanta kaf kafin ya sarara mata. Duk abin da yake shi hankalin shi baya kanta, Aisha ce a cikin ran shi. Abin da ya ƙara bata haushi yadda yake yasa ta miƙe cikin kuka da gajiya ta shiga tattara kayanta za ta bar masa ɗakin. Bude idanuwan shi ya zuba mata ganin abin da take. Miƙewa ya yi cikin sauri ya riƙo hannunta ya ce, "Ina za ki? Baki ga halin da kike ciki ba ne?" Cikin hannuwanta ta yi cikin kuka ta ce, "Sai me yaya Imamu, kana tarayya da ni amma hankalinka yana kan wata, har cikin kunne na kake kira min sunan wata, bayan ta gaza baka abin da kake muradi. Ni da na yi haka shine sai na sami tukuicin cin fuska, wato bani da muhalli a cikin zuciyarka da kwakwalwarka sai ita matar so. Ai ba wani abu ba ne tunda bani da daraja a gurinka, ka je gurinta, ta fi ni. Amma ka sani kowace mace tana alfahari da darenta na farko a gidan mijinta cike da so da ƙauna, amma ni nawa daren ciki yake da baƙin ciki. Na gode wa Allah da na kawo maka pride ɗina, da ban san wane irin matsala zan fuskanta da kai ba, kuma Allah zai saka min abin da kai min domin zalunci ne zalla. Ga ka ga Aishar, za ku gani ba za ku taɓa samun farin ciki da junanku ba, in dai ina raye." Juyawa ta yi ta bar ɗakin tana kuka, tana shiga side ɗinta, ɗaya ɗakin ta shige inda ta zuba a kan gado tana kukan baƙin ciki. Sai da ta fita ya dafe goshinsa cikin tashin hankali don san bai lura da katobarar da ya yi ba. Jikin shi ne ya yi mugun sanyi. Miƙewa ya saka jallabiyar shi ya bi sawunta. A hankali ya tura ƙofar sashinta. Kukanta ya ji ya bi ɗakin, ya same ta a kife. Komawa kicin ɗin ya ɗauko kettle da wanda ya gani a cikin kwali ba a cire shi ba. A kicin ɗin ya wanke sannan ya cika da ruwa ya fito zuwa ɗakin ya juna. Gadon ya bi ta, ya ɗago ta cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan sake miki ba haka ba. Allah ya yi miki albarka da kyautar da kika bani a cikin wannan dare." Sumbatar goshinta ya sannan ya gyara musu kwanciya yana shafa bayanta yayin da yake faɗa mata kalamai masu daɗi, amma kacokan hankalin shi yana gare ni. Duk wannan abin da ya samu bai manta da ni ba, duk da kuwa abin da na yi masa bai sa ya ji koɗar a kaina ba, sai ma ɗaura laifin akan yarinta da ya yi. Ko da ruwan ya tafasa, janye ta ya je ya juye, sannan ya sake zuwa ya saka wani, yana ganin wannan ɗin ya kusan tafasa, ya juya ya zo ya miƙar da ita ya ce, "Mu je na taya ki gyara jikinki." Ɗan tafe ƙafa ta yi inda ta fashe da kuka, ita ba za ta iya tafiya ba. Kallon ta yayi a ran shi ya ce, "Wannan bata kalli kanta ba ne, amma da ba za ta ce a ɗauke ta ba." Runtse.
Idanuwa ya saɓi tuleliya. Hasaso ne ya cikin ran shi sai da ya sake saki murmushi, bai san lokacin da ya ce "Baby doll." Ai kuwa sakarya ta sake narkewa a jikin shi tana ce "Baby doll." Wajen wankan bayan fitar shi, kowa a falon mamaki ne ya rufe su yadda ya gwada gazawarsa a fili, saboda suna jin duk abin da yake faɗa so loud. Jikinsu da ya yi sanyi, duk surukunaye suka gudu, kowa ta koma side ɗinsu suna dariyar shi. Umma Kadi ce ta shigo a firgice, na ɗago kaina sannan na sunkuya na fashe da kuka. Matsowa ta yi har inda nake, ta zo ta ɗago ni. Ganin yadda aka hautsina gadon, duk ga kayana a ƙasa, sai lokacin ummansa ta shigo. Ita ta tsince kayan. Umma Kadi ta riƙo hannuna ta zaunar da ni, sannan ta ɗauko goran ruwa da yake ɗakin ta miƙa min, na buɗe na sha. A hankali na ɗago kaina sannan na sauke kafin na ce, "Shin mamana, na yi laifi ne har haka da zai ce?" Girgiza kai ta yi tare da murmushi sannan ta ce, "Ai abin da kika yi kin nuna mana cewa kin fito daga gidan da aka san meye kunya, kuma hakan da kika yi bai rage komai daga son da muke miki ba, sai ma ƙara miki daraja da yi." Miƙa min doguwar riga ta yi wanda umman shi ta ciro daga wardrobe sabo kal, ta ce, "Saka ki kwanta, za mu yi maganin shi, kin ji ko? Don kina yarinya ba zai taka ki muna gani ba." Sakawa ne sannan na miƙe na sauka na koma na kwanta, sai ajiyar zuciya nake saukewa. Fita falo suka yi, nan umman shi take ta faɗa zai shigo ya same ta. Washe gari tun bayan sallar asuba Umma Kadi ta maida ni inda muka sauka. Ko da na koma ban iya komai ba sai bacci. Su anti da suka karya komawa suka yi, suka ƙarasa gyaran gidan. Abin mamaki, suna da aikin su, ƴan uwan Hauwa sai shigowa suke suna yada musu habaici. Husaina sun shigo kawo musu abinci suka sami ƴan uwan Hauwa sai habaici suke jefawa inda suke cewa, "Ashe matar so bata yi rana ba, tunda an gaza nuna miji soyayya sai gurin wacce aka raina, to kenan a ci sisin gwal a banza? Mu dai tamu ta kawo budurcinta gidan mijinta." Kai, maganganu ba daɗi. Ashe ita Hauwar ce ta faɗa musu har da ƙara narke musu jiya jiya da gargaje ta kamar me waya ya faɗa mata wai ai ni fanko ce dan ya je neman haƙƙinsa na ƙi, sai kuka nake wai ya rufa min asiri. Shi yayi da na shi nan biyan sisin gwal ɗin ma da yayi. Ran Husaina da Mariya ne ya ɓaci, nan suka shiga faɗa. Da ƙyar aka raba rigimar da neman ba'asi. Allah sarkin ganin haka su anti da gwaggwani na suka miƙe suka ba da duk wani abu da ake badawa, suka ce ba za su ƙara kwana ba. An yi juyin duniyan nan suka ce a'a, don ran Gwaggo Rabi ya ɓaci ainun. Da Shatima yake bata haƙuri ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, ai abin kunya ce muka sake kwana a gidan ‘yarmu. Idan mahaifinta ma ya ji fada zai yi, kawai su kawo mana mota mu tafi." Hannuna na ɗaura a kai ina kuka wiwi don Allah kar su tafi, amma ina, don har an kawo motar. Duk mutanen gidan babu wanda ya ji zafin abin da suka yi, hasali ma kowa yaba musu yake yadda aka yi musu rashin mutunci har suka haɗiye, to a bar su su tafi kawai. Kamar mahaukaciya haka na koma. Allah sarki yayuna, su ma kuka suke sosai kamar me. Ina ganin motar ya tafi kuka na ya tsaya can, ina bin motar da ido har ya ƙule, hawa yake zarya a fuska na. Ji ne an ɗago ni a hankali, na saki ajiyar zuciya sharaf na zube a jikin Umma. Da sauri ya ƙaraso zai taɓa ni, cikin ɓacin rai ta ce, "Usman, kar ka taɓa min ita, ka je inda za ka samu biyan buƙatarka, ita kuma ka bar min ita. Idan ka kuskura ka tako inda take, na rantse da Allah zan baka mamaki fiye da ƙima." Kowace amarya tana rabuwa da 'yan uwanta da danginta cikin farin ciki, amma Aisha ta rasa haka saboda gajen haƙurinka. Je ka inda za a baka duniya da abin da yake cikinta. Tana gama faɗar haka ta miƙa wa Kaltumani ta ce, "Shiga da ita ciki." Shigar da ni falon Umma aka yi sannan aka watsa min ruwa. Ajiyar zuciya ne sannan na rufe idona. Ƙwalla na zuba daga idanuwana. A hankali nake tambayar kaina a zuciyata nake cewa, wane laifi aka na yi mai girma da komai nawa yake zama koma baya ne? Na ga dai sauran mutane ba haka ake musu ba. To ni me yasa nawa ya kasance haka? Wata iriyar kaddara ce take bibiya ta haka. Ya Allah, alhamdulillah da kayo ni musulma. Sannan na fashe da kuka inda na juya musu baya saboda zuciyata na min zafi da zugi. Duk aka rasa mai rarrashi na.
Umma kuwa gidan Shatima ta shiga, ranta a ɓace take sallama, duk matan gidan suka fito saboda sun ji muryarta a fusace, kuma ita ba ma'abociyar fitina ba ne balle su
sun santa a haka. Mace ce mai mugun haƙuri da kawaici, ko da za a mata abu don ta yi magana to ba za ta taɓa magana ba. Hasali ma sai ta tafi sabgarka don ba ta son damuwa. Hajiya Yagana ce ta fito daga ɗakin hankalinta a tashe, cikin mamaki ta ce, "Batula, lafiya kuwa irin wannan sallama haka? Da gani ranki a ɓace yake, me ya zafi shi ba wuta ba?"
Ki shigo mu yi magana a ciki tunda Alhaji yana waje. A'a ya gana, dama Shatima ya karɓo wa Imamu auren 'yar gidan Yakwala don a tozarta ni ne, ko ya karɓa ne don ta bashi wani abin duniya? A cikin bainar jama'a 'yan rakiyar Hauwa suna cin mutuncin 'yan uwan Aisha. To tun muna shaida juna ya yi wa Yakwala kashedi kada ita da 'yarta, in ba haka ba kuwa. Ta juya ta fita a fusace, har ta kai bakin ƙofa sai ta tsaya cak sannan ta ce, tabbas 'yarta za ta koma mata a matsayin ƙaramar bazawara mara daraja da kima kamar budurwa. Kar a ƙure ni a bar ni a yadda nake, kar a kai ni bango, domin idan tura ta kai can to abin da zai faru babu kyau. Zan iya nuna wa Yakwala ni ce na haifi Usman ba ita ba, ba 'yarta ba. An yi na farko, kar a yi na biyu. Tana kaiwa nan ta yi waje abinta, zuciya na zafi. Inna lillahi ta ci gaba da nanatawa tare da ambaton Allah. A falon Yaya Ali da Yaya Abubakar tare da Abba Lawan, rutsa Imamu suka yi cikin faɗa babu ƙaƙƙautawa. Dafe goshin shi da jijiyar shi suka miƙe raɗa-raɗa, idanuwansu sun yi ja. Ya Mansur ya ce, yanzu dan Allah ka kyauta kenan, wannan abu da me yayi kama, ka sa iyayen yarinya da yan uwa su tafi, wai kai me ke damun ka ne? Ya jefa masa tambaya cikin damuwa. Abba Lawan wanda ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci ya ce, gajin haƙuri mana, duka duka yau za a baka matanka, amma saboda masifar rashin haƙuri gashi ka je ka zub da mutuncinka a gaban mutane da suka baka dukkan yardarsu. Abubakar kasa magana yayi yana kallon shi sannan ya ce, shawara ɗaya zan baka, ka ɗauki Aisha ka tafi da ita, kar ka bari Umma ta fahimci haka, don idan ka ci gaba da zama a garin nan ranka ɓaci zai yi, don wallahi ba za ta baka ita cikin sauƙi ba. Shawara ta kenan, idan ta san ka tafi da ita ba za ta damu ba a kanka, a kan kana zaman jiran tsammanin ta baka ita. Nan suka ƙare da bashi shawara, shi dai bai ce musu komai ba har suka gama maganar su. Godiya ya musu sannan ya miƙe zai fita, sai Mansur ya ce, yau mai ba da shawarar kyauta shine ya karɓi shawarar mu kyauta, abin yayi kyau. Murmusawa ya sannan ya fita ya bar gidan gabaki ɗaya. Gidan shi da ke Locust ya je ya shiga ya kwanta, idanuwan shi a rufe saboda matsanancin ciwo da kanshi yake masa. Dafe kanshi ya cikin damuwar jin da na sanin abin da ya faru jiya yake, inda ya ɗaura laifin a kanshi baki ɗaya. A take ya yi wa kanshi alƙawarin ba zai takura min ba in dai hakan zai sanya umman shi farin ciki. Bai bar unguwar ba sai wajen ƙarfe 4:30. Umma Kali tana zaune sai haƙuri take ba wa Umma wacce saboda ɓacin rai sai cirewa take kamar za ta tashi sama. Gashi ni kuma na ƙi daina kuka, abun dai ba daɗi, kowa ran shi bai masa daɗi ba. Ɓangaren amarya Hauwa kuwa iyayi da kinibibi sai wanda ya ƙaru, don tunda ta yi wanka ta shirya ta kwanta sai nishi take, ita ta kwana da miji. Ko ɗaki za ta shiga ƙafafuwa a ware. Ƙawarta Safna ce ta gaza haƙuri cikin jin haushi ta ce, amma lady da kin ajiye wannan iskancin naki, idan mun tafi kya guma wa kishiyarki ba mu ba, kina tafiya a ware ke ga ki kin kwana da namiji. Dan na yi imani da Allah, Imamu ya gama ɗaukin ki kenan. Juyawa ta yi gurin matan da suka zagi ‘'yan uwana cikin ɓacin rai tana kallon cikin idanuwansu ta ce, kamar yadda kuka watsa musu taro, haka kuma za ku saka kai mu bar garin nan. Ce muku aka yi kima kuka ja mata, to bari in faɗa muku, rigima kuka haddasa mata. Ita mai shegen baki ta zo tana faɗa muku ƙarya, to kuma to kuna can kuna shuka musu rashin mutunci. Ita nan kuka take, don hankalin miji ba a kanta yake ba, da ita yake damuwa. Amma hankalin shi ba a gurinta yake ba, yana can gurin matar mutunci. Ai kun yi kuskure domin ko daga girman gida ya nuna muku ita yake yi, amma da ke ku jakuna ne kun buɗe baki kuna zaginta. Sisin gwal fa ya biya sadakinta. Nawa ya biya a na Hauwa? Ai wutsiyar raƙumi ya yi nesa da ƙasa. Ki duba daga falon ta na farko zuwa ɗakunanta, kin san ta fi ƙarfinta, shine za ku musu hauka? Yau duk za mu bar garin nan, gwara ku tattara naku ya naku mu bar musu gida, don ba zan iya kallon abin kunyar da kuka shuka ba. Kuma Anti Hajja, kuna ganin abin da aka yi amma kun gaza karɓar kwaɓar su. Ta yi tsaki ta fita abinta daga gidan. Tana fita ƙofar gidan ta sami Imamu da sauran 'yan uwan shi suka gaisa. Ba su haƙuri ta yi sannan ta ce, mu ma yau za mu bar garin nan don akwai masu uzurruka a cikinmu. Ku yi haƙuri da abin da ya faru. A'a yanzu yamma ya yi, ku bari sai gobe, sai ku tafi zai fi dacewa, in ji Imamu. A'a mun gode ma haka, don Allah ku bar mu tafi yau, zai fi don ni gobe ina da kilas ƙarfe 8 na safe. Za mu yi test idan ba zan takura muku ba. Ta ƙarashe magana tare da wasa da ƙasan mayafinta. Shiru ya yi sannan ya ce, to ba damuwa, ku shirya yanzu motar zai zo insha Allahu. Godiya ta yi sannan ta juya ta bar gurin.
Ko da ta shigo, kallo ɗaya ta yi musu sannan ta ce, "Zo ku soma shirin kayanku don an jima motar za ta zo mu wuce." Tana gama faɗa musu ta shiga kintsa kayanta, ko kallon sauran manyan cikinsu ba ta yi ba. Safina 'yar ƙawar Yakola ce, kuma mahaifinta mai kuɗi ne sosai a Maiduguri. Ita ce mace ɗaya a cikin maza biyar da take bi. Kusan da bazar mahaifiyar Safina Yakola take taka rawa. Don Hajiya Zainab tana matuƙar yin Yakola ko dan hali ya zo ɗaya ne shi yasa, amma duk da haka ita Hajiya Zainab tana da kirki sannan tana kyautata wa mutane. Bambancinta da Yakola kenan, don masifaffiya ce ga ƙyashi da hassada, ita komai nata banda kowa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.